To ne shi kuma yake cewa yana son ƙarin bayani kan ayar cikin suratul shu'ara da take cewa wa shu'ara yattabi'uhumul gawun.
Allah na cewa shu'ara yattabi'uhumul ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Allah yana magana shu'ara su ne mawaƙa. Mawaƙa da suke waƙe-waƙe wajen yaba ma wasu ko kushe ma wasu ko kwarzanta wasu ko kwarzanta kansu. Allah ce yattabi'uhumul ghawun, batattu ne ke bin su. Wato waɗanda sun san abin da suke faɗa ƙarya ne, amma duk da haka suke bin su, suna maimaita abin da suka faɗa, suna musu liƙi, suna musu. Alghawi shine wanda ya san abin da yake yi ba daidai ba ne, shine alghawi. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ce watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Shi gawi shine wanda ya san abin da yake yi ba daidai ba ne, amma kuma yake kan wannan abu. Saboda Allah ya ce alghawuna su ne wanda sun san ƙarya ma waɗanda suke faɗa, sun san abin da suke faɗa na yaba musu da sihofin da suke gaya musu ƙarya ne, ba haka ne ba. Su ce mutum mai kyauta ya fi kowa ruwa, kuma ce mutum jarumi sadauki ya fi kowa tsoro, ce mutum mutumin kirki mai haƙuri ya fi kowa fushi. To saboda haka shi wanda ake gaya wa ya san ban haka yake ba, amma kuma yana biyan su, yana ba su kuɗi, yana musu liƙi. Kaga shine yattabi'uhumul ghawun. Ce alam tara, shi baka ga annahum fi kulli wadin yahimun, suna kutsawa kowane kwari ba na ƙarya, wato za su iya faɗar duk abin da ya zo bakin su dan su daɗaɗa ma wanda suke yabo ko kuma dan su soki wanda suke wa zambo. Ba abin da suka so su faɗa ba su faɗa ba. Wa annahum yaquluna ma yaf'al ma la yaf'alun, sannan suna faɗar abin da ba su aikatawa. Zai zo yana faɗar shine kaza, shine kaza, shine mai kaza, kuma da ƙarya yake. Ya san ba haka ba ne, bai taɓa yi ba, kuma baya da shirin zai yi nan gaba, bai ma isa wanda zai yi hakan ba, amma kuma zai takwarzanta kansa da wannan. Ce to wa annahum yaqulu, Allah ce to kaga wanda suke bin su akan haka, su ma sun san ƙarya ne ake yi, don wani abin kana ji an faɗa ka san ba haka ba ne. Ka san mutumin da ake yabawa ko ka san wanda ake zagi, bayanan da ake a kansa ba haka ba ne, amma duk haka ka bi wannan abin nan mawaƙi kana yaba masa, kana maimaita abin da yake faɗa. Shine ma'anar yattabi'uhumul ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaqulun ma yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihat. Akwai shu'ara marubuta waƙa da suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, wantasaru, suka yi sakayya bayan an zalunce su, wato bayan kafirai sun yi maganganu akan musulunci ko mawaƙansu sun soki musulunci, su tashi ba shi kariya, irin yadda Hassan ibn Thabit ya riƙa yi idan aka samu wanda cikin mawaƙa ya yi wata waƙa ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya waƙa ya mayar masa da martani ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Ka'ab ibn Malik, wanda su Abdullahi ibn Rawaha da sauransu, waɗanda suna cikin shu'ara waɗanda suke allazina amanu wa amilus salihat kuma wa zakarullaha kathiran. Waƙar da suke yi na da suke ba ta shagaltar da su wajen ambatan Allah ba, su canza ta da ambatan Allah. Wani mawaƙi ba ya da aikin yi sai waƙar, ba ka same shi da zikiri ba, ba ka same shi da karatun Alƙur'ani ba, baya gabansa, baya yin sa. Amma su in munasaba ta tashi da za su yi wani abu na su faɗi darajar musulunci da ko su yaɗa kyawawan ɗabi'u cikin musulmi, za su yi amfani da wannan damar. Amma kuma za ka same su suna karatun Ƙur'ani, sun damu da shi, suna haddarsa, suna bitarsa, suna zikiri. So yana ce illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu, suka yi ramuwa bayan an zalunce su. Ce wasu ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ba da jimawa ba waɗanda suka yi zalunci za su san ina ce makomarsu.